نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 21 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2026. Wannan kuma insha Allah shine kasat na 707 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa kadai dan da awarsa, da fatan Allah idanihin malam, Allah kuma ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna cikin kitabu siyami, a inda muka kwana babu fadl suhuri ko sahuri wa ta'kid istihbabihi wa istihbabi ta'khirihi. Wannan babi da yake bayani na musahabbancin sahur da kuma an so a jinkirta shi a shi sahur din da kuma da sauran ke. To mun kanta hadisai da dama a wannan babi kafin mu tafi hutun sallah kenan. Yau za mu tashi hadisin Abubakar ibn Abi Shayba ne, inda Imam Bukhari, Imam Muslim ke cewa qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Waqi'un an Hisham an Qatada an Anas an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ثم قمنا إلى الصلاة. قلت كم كان قدر ما بينهما؟ قال 50 آية. Wannan hadisi Imam Bukhari, Imam Muslim ya samo daga Abubakar bin Abi Shayba, daga Wakiu, daga Hisham, shi kuma daga Qatada, daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda ya ce an Zaid bin Thabit, ya samu hadisi daga Zaid dan Thabit, kala ya ce tasahharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, cewa mun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, thumma qumna ila salah, sannan muka tashi zuwa sallah, ma'ana sallah asuba. Qultu, sai ni Anas nace da Zaidu, kam kana qadaru ma bainahuma, menene gwargwadon abin da ke tsakanin sahur ɗin da sallah ɗin? Ƙala, sai ce 50 aya, gwargwadon yadda mutum zai karanta ayi guda 50. Shine bambancin da ke gama sahur ɗin da ta da sallah, wato ayoyi ba masu dogon surori ba, ba kuma ƴan tsaka-tsaki haka, wanda ke nuna cewa tazarar ba yawa. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah ka samu dace. Imam Muslim ya sake cewa qala haddathana Amr Naqid qala haddathana Yazid bin Haruna qala akhbarana Hammam wa hawwala sanad wa qala haddathana Ibn Musanna qala haddathana Salim bin Nuh qala haddathana Umar ibn Amir kilahuma an Qatada bi hadha al-isnad.
Muslim ya sake samun wannan hadisi ta wata makaranta daga Amr Naqid, daga Yazid bin Harun, ya ce Hammamu shi ya bashi hadisi. Sannan ya sake koma wata makaranta, ya ce ya samo daga Ibn Musanna, daga Salim dan Nuh, daga Umar dan Amir, kilahuma dukansu an Qatada, sun samu daga Qatada, shi kuma daga Anas, daga Zaid ibn Thabit, bi hadal isnadi, da wancan isnadi da aka karanta. Jama'an fahimci wannan ko? Malin sake cewa qala haddathana Habib Yahya qala akhbarana Abdul Aziz ibn Abi Hazim an abihi an Sahal bin Sa'd radiyallahu anhuma radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Muslim ya ce haddasana Yahya ibn Yahya, Malam Yahya dan Yahya ba shi hadisin nan, qala akhbarana Abdul Aziz, ya ce Abdul Aziz ya ba mu hadisin nan, ibn Abi Hazim an abi, daga babansa, an Sahal bin Sa'ad, daga Sa'ad dan Sa'id dan Sa'ad, daga Sa'ad dan Sa'ad radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce la yazalu nasu bi khairin, mutane ba za su gushe suna kan alkhairi ba, suna kan sunna, suna kan tafiya a tsari da daidai, ma ajjalul fitra, matuƙar suna gaggauta buɗe baki. A riwayar Imam Ahmad, a riwayar hadisin Abu Huraira sai ya ƙara, Abu Zarin kai a nashi hadisin sai ya ƙara cewa wa akharu sahur, ma'ana mutane ba su gushe kan alkhairi ma ajjalul fitra wa akharu sahur, matuƙar suna gaggauta buɗe baki sannan suna jinkirta sahur. Na fatan fahimci wannan abin. Sannan Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisi inda ke cewa kuma a mu dinga jinkirta sahur, mu buɗe baki da wuri, li'anna al-yahuda wan nasara yu'akhiruna, domin su Yahudawa da Nasara sun kasance suna jinkirta mene? Buɗe baki, suna gaggauta sahur, suna gaggauta yin sahur. To wannan saɓani yanda mu ake so mu kenan. Wannan hadisin tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Al-Imam Ibn Hibban da Imam Hakim su waito irin wannan hadisi ne da lafazin cewa Annabi ya ce la yazalu ummati ala sunnati, al'ummata ba za su wuce suna kan sunnata ba, malam tantadir bi fitir hannujum, matuƙar sakaci bai kai su suna jiran sai taurari sun bayyana ba lokacin da su buɗe baki, to ba za su kauce akan sunnata. Matuƙar suna haka, to zai zama tabbas suna akan wannan sunnata. Ina fatan fahimta. Wannan kuma shine tsari abin da kuma galiba al'ummar musulmi ake akai kenan. Sai dai wanda suka sha bamban da musulmi a wannan abin su ne 'yan Shi'a, domin su 'yan Shi'a ba sa yin buɗe baki sai rana, sai dare ya shar ya tabbata, sannan kuma ga taurari sun fito, wanda haka Yahudawa su ma suke, haka Kiristoci suke. Wannan ya nuna su dama can suka sun fi koyi da waɗannan mutanen. Ina fatan fahimta. Amma abin da yake daidai shine da rana ta faɗi, kamar za mu zo mu kan hadisi an jima ɗin nan, wani sahabi ma cewa manzo Allah ya ga akwai saura, in an taka za a gano rana, saboda ya ga haske gari shar, amma babu kaskon rana din. Hasken gari in dai ranar ta faɗi, wannan kaskon ya faɗi, shikenan kawai. In dan tabbatar za a buɗe baki ko da gari shar. Amma saɓanin 'yan Shi'a, in suka ga sai su ɗauka kai ka karya azumin ka ne kawai, su ba haka ake ba, sai bari sai can kuma tun ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 sai a tashi a sahur, saɓanin sunan dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ko kuna kula da wannan abubuwa din? Su wato galiban duk inda musulmi suka yi hannun dama, to su 'yan Shi'a hannun hagu za su yi. Duk inda musulmi suka yi, Yahuda suka wani ɓangaren, to in sun tashi goyon baya can za su yi, can ɓangaren suke goyon baya. Ina fata kun fahimta. Amma ka duba saboda taɓarɓarewa na al'ummar musulmi malam, taɓarɓarewa ta sa mutane wai saboda wannan yaƙin mutane sai tafi suke suna nuna kamar Iran, 'yan Shi'a da aƙidarta da gwamnatinta wani ƙoƙari suke wanda ya kamata ma Ƙasar Saudiya ta zama tana koyi da Iran ne akan wannan abin. Ka ji lalacewa mutane, jama'a. Wanda ita Iran nan ba abin da tsina duniyar musulunci, in akwai kuma a nuna mu. In ba tutiya da baki ba, jamhuriya islamiyya, ko ba ya kace an faɗa jamhuriya ta musulunci, baicin wannan maganar me ta tsina duniyar musulunci? Mutum nawa ta musuluntar, me ta yi? Ina ta gina masallatai, ina ta kai taimakon kaza, ina me ta yi? Sai ƙoƙarin tara makamai nawa na a yaƙi musulmai, ba na yaƙi Yahuda ba ne wani makaman, amma Allah ne ya haɗa su, Allah ne ya gwara kansu, amma ba na yaƙi. Duk wanda ke bibiyar 'yan Shi'a da shugabanninsu ya san take-takensu ba na yaƙar Yahudawa ne, na yaƙar wane ne? Na musulmi. Wanda hakan ya kai ga Larabawa suka firgita da irin tanadin da Iran take yi, saboda su kuma sokaye ne ta wani ɓangaren, suka je suka gaito America ta sa masu makaman kare abin nan ɗin. Ina fata an fahimci wannan abin. Shi sa ko a wannan yaƙin da suke yi, hare-haren take kaiwa a ƙasashen Larabawa ya fi wanda take kaiwa Isra'ila ɗin. Kuma in ka kan tarihi ka san wannan abin, duk inda aka yi za ga su yanzu ko abin da ya faru a Afghanistan, yaƙin da aka yi, ai suka ba Amerika gudunmawa tare da 'yan Northern Alliance na ƙasar Afghanistan, 'yan Shi'a ne. Kun fahimci wannan abu? Amma ƙasar Saudiya da kuke zargi, ake cewa wasu wawaye suke ganin cewa wai ba ta yaƙi da Yahudawa ba. A gaya min ƙasar da ta yaƙi Yahudawa, Bani Isra'ila, ta irin yadda Saudiya ta yi. Akwai wata ƙasa ta haka ne? Ita a Saudiya har yanzu a wajenta amma babu Isra'ila. Da haka babu embassy, ba ambassador a ƙasar Saudiya na Isra'ila. Amma wancan ƙasashen su Iran suna da shi, suna da hulɗar diflomasiya da su, shi kuma ba hulɗar diflomasiya tsakanin Saudiya da Isra'ila. Wa yake haƙiƙani ke faɗa da su kenan? Kuma suna fito suna faɗa su ba san wata Isra'ila ba. Sannan kuma duk inda kaga an je an gina addinin musulunci, an musuluntar da wasu, an gina masu makaranta, an yi kaza, za ga Saudiya ce take wani abu. Duk ƙasashenmu na Afirka, waye wannan da aka samu da ƙasashen Turai da ƙasashen Asia, su waye suke karantar da mutane, suke kai addini wajen? Suwa suke kira zuwa ga tauhidi ga Allah Maɗaukakin sarki, da koyar da ibada, da koyar da mu'amala? Suwa suke wannan abubuwa ɗin? Duk abin da suke na gina tauhidi da addini kai bai gamsu ka ba, sai magana surutu wai eh wannan suna yaƙi da Yahudawa. To tsaya ma mu ji, idan yaƙi da Yahudawa shine bajinta ko? Yaƙi da Yahudawa bani Isra'ila shine bajinta ko? Masha Allah. Sabon manzo Allah ba su yaƙi da Yahudawa ba? Eh? Me yasa to su ba su bajinta a wajen 'yan Shi'a ba? Ko kun lura? Su wa 'yan Shi'a suke zaga, suke tsire, suke cin mutuncin su. To in dai yaƙi da Yahudawa na sa a jinjina mutum a sallama masa, me yasa ba sallama wa sahabban da suka kori Yahudawa daga Banu Qainuqa, Banu Nadir, Bani Khaybar da suwaye suka kore su? Eh? Ina fatan kun fahimci wannan abin. Ce da wannan sahabban su ne suka yaƙi da kafaran da suka taso manzon Allah, Badar, Uhudu, Hunaini, Ahzab, wane ne, duk su suka wannan yaƙin. To idan ya zama su ba su ga gwantar sahabbai ba, shine mu za mu ga gwantar in shi akan wai suna faɗa da Isra'ila, wanda har yau kai baka magana siyasar ke ciki ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. A ƙurun da aka gabatar na kafirai ko ƴan kiristoci salibiyu da suka zo suka mamaye Baitul Maqdis da ƙasar Sham, suwa suka kore su? Su Salahuddin Ayyubi ne. Amma wajen wa'annan Shi'a duk mutanen banza ne. A wajen ɗan Shi'a Umar mutum banza ne. Umar ya yaƙi Farisa masu bautar wuta, mutanen ƙasar Iran masu bautar wuta, Umar ya yaƙe su. Sai na Abubakar ya yaƙi Rumawa, ina fatan fahimta, masu bautar salib, ya yaƙi Yahudawa. Amma a wajen su ɗan duk mutanen banza ne. To ai ko ku ne asalin mutanen banza ma kuwa. Ku ɗin in yaƙin wancan sabon da ke biye da manzon Allah bai zama bajinta ba, ko ya za yaƙin ku zama waje wata bajinta?
Wani abun gwanta har da za a yi muku tafi. Me kuka kare wa musulunci? Kuna da irin wannan ƙarfin ne kuka bari ake rugurgu da wata ke da suna Filistin? In dai gaske ne kana kare musulunci ne, Filistin ba ƙasar musulmi ba ce? Kuma kuna da ƙarfin da ku ya faɗan ku rusa ne kuke ta za ku rusa Amerika, za ku rusa Isra'ila, amma kuka ƙi har aka rusa ƙasar gaba ɗaya aka daga daga da ita. Sannan kuma a wannan yaƙin da ake wa ake cutarwa ƙasashen musulmi, an daɗa inda suke sai da kayansu su samu kuɗin da su sarrafa ƙasashensu, an hana su wucewa da man fetur ɗin ta wajen. To wa zai biya farashi kenan? Yanzu duka wannan ƙasa da ke fidda man fetur, kaga bai da amfani man fetur ɗin su kenan yanzu kenan. Sannan duniya ma sai kuma suna da abin nan. Ita American da ake magana riba take ci ma da wannan abu yanzu, in kai baka sani ba. Dan mai da ta tara a ƙasarta tana da shi, da wanda ta sata ta tara, yanzu ta kira duniya ana ta siye da gas da komai, da haka ciniki ya buɗe mata. Da ita da ƙasar Rasha ba mai samun kuɗi yanzu a wannan lokaci irin su. Sai mun ƙasashen mu su Najeriya da irin wannan abubuwa ɗin. Ni da Omologo bai mana bayan nawa aka samu ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Sai mutane ku lura da wannan abubuwa ɗin. Kuma na rantse muku da Allah, ko da za a raba gari tsakanin da a ce da Ahlus sunna aka raba gari da Isra'ila, Iran, Isra'ila ta goyi baya. Eh, saboda an yi ai a Iraki mun gani da aka yi da America 90s nan, da aka yi yaƙin Gulf da aka yi da America da ƙawayenta da Saddam Hussein, shi Ahlus sunna, wa Iran ta goyi baya? Ku je ku bincika wa ta goyi baya. Saddam ba musulmi ne, ƙasar ba ƙasar shi ba ƙasar musulmi ne? America suka goyi baya. Lokacin da aka zo rikici da Afghanistan kuma, wa Iran ta goyi baya? America ta goyi baya. Ku kallo wannan abu mana. Amma mutane kawai da an ga wani abu an kai shi kenan kaza kaza, sai mutane su ce ai Saudiya ba sa yin musulunci. Kai ka san musulunci ma kuwa? Da haka ce Saudiya ba musulunci, akwai ta ƙasa da ke musulunci take taimakon shi irin Saudiya ne? Ka je ka duba ƙasar Saudiya, ɗan sarauta in ya taka dokar Allah sai an taka shi. Ɗan sarauta ƙasan, kamar ka ce ɗan omologo ya taɓa wannan shayi ya taɓa dokar Allah, wallahi a Saudiya ne ya kashe wani sai an kashe shi, ya tabbata wallahi. Ba biyan diya. Yanke hannun ɓarawo suke yankewa, kashe kaza, diya kaza, duk ina abubuwan suke yi. A Iran ka gana wani abu ne, ka taɓa ganin aka ce an yanke hannu saboda ya sata Iran? Ko a ce ga wata ta zina bar a jefe ta, ga wani zina a jefe shi? To me ce shari'a sallah? Me ce shari'a to? A ga mana shari'ar da ake yi a Iran, ku gaya mana ita wace shari'a ake ta musulunci a Iran? Wace shari'a ake ta musulunci a Iran? Ina fata mun fahimci wannan abu. Amma wasu da ba su fuskanci siyasar lamarin ba da yadda akiba take komawa. Domin idan sun samu ƙarfin da suke so, ina tabbatar muku hannun zai kasance akan musulmi ne kawai. Sannan ku kalli yadda suke ƙarfafa ta'addanci a ƙasashen musulmi. Ka je ka bincika ga Hezbollah wani irin ta'addanci ne ba su yi a ƙasar abin a Lebanon ba. Ta'addanci zai asibiti su je sa bomb, su je su kashe malamai, su yi wannan ba su yi ba. Ko mu a nan Najeriya wani irin ta'addanci ne ba su yi ba. Kana ganin sun samu ƙarfi, wani irin abu ne ba har da malamai suka lissafa ƙasar nan za su kashe ba. Ba su yi ɗin kashe wasu malamai a Najeriya ba, ba ma akwai wanda suka kashe ba. Wannan kuma duk shine musuluncin? Wannan shine jumhuriya musulunci din? Hawa mutane. Eh? Ku je ku tambayi mutanen Gelle su ba ku labari dai. Ko ba haka ba? A tambayi mutanen Gelle su ba ku labari ka ji. Allah dai ka samu dace. Wa har wannan abin ya zama abun surutu tsakanin tattauna tsakanin malamai da wasu abin nan. Haba. Allah dai shi kyauta. To, ku ci gaba. Don haka yana ga cikin kamar da muka yi cewa yana ga cikin tsarin sunna, annabi ya ce ba za mu guce kan alkhairi ba matuƙar muna kula da matuƙar ba ma jiran taurari sai su mutu a ce za mu buɗe baki. Jama'a kun gano wani abun ko? Malai ce qala an-Nawawi, Imamu Nawawi yake cewa fihi al-haff ala ta'jil fitr. Wannan hadisi yana kwadaitar da mu gaggauta buɗe baki.
Ba da tahaqquq ghurubi shamsi, bayan tabbatar da faduwar rana. Wa ma'anahu, ma'anarsa shine la yazalu amrul ummati muntaziman, al'amarin al'umman nan ba zai gushe ba yana tsari. Wa hum bi khairin, kuma suna kan alkhairi, ma damu muhafizina ala hadhihi sunna, matukan musulmi suna kula da wannan sunna na jinkirta buɗe baki da kuma gaggauta sahur. Wa idza akharuhu kana dhalika alamatan ala fasadin yaqauna fihi. Idan aka kai mutane suna jinkirta buɗe baki, suna gaggauta sahur, to alama ce akan cewa akwai wata ɓanna da za su faɗa a ciki ko wata masifa da za ta faɗa masu. Yawan fahimci wani abun ko? Allah ka samu dace. To malam a nan ya ce tambihun, wata faɗakarwa wanda mun shayi. To malam zai kawo wani faɗakarwa akan wannan abun, domin za ga cewa a yanzu wasu masallatai ana ta yi kuwa cewa eh, ga lokacin da za a daina yin buɗe baki, za a daina yin sahur. Sai a ce kamar misali a ce alfajir na fitowa ƙarfe 5 da minti 40 ko da minti 50, sai ga an ce to lokacin daina sahur, sai a ce ƙarfe 5:30. Ko kun gane an rage nawa kenan? Minti 20 daga, ko a ce da minti 40. Za ga suna faɗa suna wannan abun. To wannan bala'i, ita kanta wannan magana bala'i sai ta jawo musulmi bala'i. Shine Malam Ibn Hajar al-Asqalani ke cewa, malam ce tambihun, yana nakaltuwa daga Ibn Hajar cewa qala al-Hafiz rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani Allah ƙara masa rahama yake cewa min al-bida'i al-munkara, yana ga cin bid'a wadda ke a bakyama a bar a inkarinta, ma uhditha fi hadha zamani, shine abin da aka samar, aka fara, aka kirkiro shi a wannan zamani, a zamanin shi fa kenan, karni na 9. Yace min iqail adhani sani, na kiran sallah na biyu da ake yi qabla al-fajr, kafin al-fajr ya keto, bi na hawi thuluthi sa'atin fi Ramadan, da rawar minti 15 kafin fitowar alfajir a watan Ramadan. Kun fahimci abin? Mu a nan abin da baya ana rubuta a kalanda ne ana faɗa da baka. To su a can abin ya ƙaru, shine kafin alfajir ɗin ya keto sai a kira sallah da minti, kafin fitowar alfajir minti 15. Wai ma'ana mutane su daina sahur kafin alfajir ya keto. Shine sai malam yake cewa wa idfa'ul masabih allati ju'ilat alamatan li tahrimil akali wa shurbi. Sai kuma aje a kashe fitulu, akwai a ci balbal an sassa, mutanen gari an ga musu da sun ga an kashe wannan a ci balbal, to kowa ya dakata da cin sahur ɗinsa, ka dakata ga cin abinci ko abin shanka. Da haka idan ya rage saura minti 15 ake tsammanin alfijiri ke to ladan sai je kwala kira sallah, mai kashe fitila kuma sai je sai ka kashe fitilun, kowa stop, kowa sai dakata daga sahur ɗinsa. Ina fata kun mace wannan abun. Ko masu yin haka su a ganin su ko wasu suna ganin sun taimaki addini, sun yi sunna ne, sun kawo wani ci gaba ne. Tunda ba su da hadisi ban da annabi ya ce a haka ba a da ce a haka ko ba haka ba, amma sun istisari sun kawo ƙwararsa wannan abu ne mai kyau. To sharrin bid'a kenan, ma'ana haka fa cin gyara ne ga Allah da manzon Allah, ko ba haka ba? Yes, duk wanda ya kawo bid'a ya ci gyaran Allah, ya ci gyaran manzon Allah. Ma'ana ga wani abu mai kyau a cikin addini, kai ko manzon Allah baka zo da shi ba, to mu yanzu mun zo da shi. Ina fatan fahimta. Allah ka kyauta, Allah ka kiyaye. Sai yake cewa wa shirbu man yuridu siyama za'ama min man ahadathahu, saboda wanda ya kirkiro wannan bid'a yana zira cewa annahu lil ihtiyad fil ibada, an yi haka ne saboda taka tsantsan wajen ibada, kakkaje kana cikin cin sauri shi kuma alfajir ya keto, to kaga ka ci abinci bayan keto alfajir kenan. Kun mun ci wani abun ko? To dan haka da kai wannan kuskuren, saboda taka tsantsan ya nuna sai ka kiyaye kenan. Na'am, taka tsantsan a cikin addini abu ne mai kyau, taka tsantsan a cikin addini, ko ba haka ba? To amma ba a irin wannan abin da yake da dalilai a cikin shari'a ba. Domin dai asali abin da Allah ya ci game da sahur cewa ya kulu wa shrabu, ku yi ta ci ku yi ta sha, hatta harfi na gaya ya tabayyana. Allah bai ce hatta ya tsalu'a ba, domin ya tsalu'a daban, ya tabayyana daban. Ya tsalu'a ya bullo, ya tabayyana an gane shi ya bayyana.
Abinda Allah ce kenan. Da haka ku ci ku sha sai alfajir ya bayyana haskensa daga duhun dare tukuna, sannan ku dakata da cin abinci. Abinda Allah ya faɗa kenan. A sunnan manzo Allah mun ga cewa manzo Allah ɗauki wannan mataki ɗin, yakan kai sauɗin gab da mene? Gab da yin sallah. Gab da yin sallah. Domin aka ce tsakanin gama saurata da sallah bai wuce aya 50 ba. Aya 50 ko na ganin a minti 5 za a iya karanta ta. Ko ba za a iya karanta ta ba, kama tsawaita mai lauɗin magana ma wanda bai da sauri a ce aya na minti 10. Minti 10 zai isa karanta. To kuma ka duba daga kiran sallah fa zuwa ta da sallah, daga kiran sallah zuwa ta da sallah din. Sannan kuma ya tabbata manzon Allah wani lokacin yana cikin Abu Dauda, mata sukan ce manzon Bilal da ya zo zai kira sallah, ce a dan dakata mana da Allah mu karasa hudun mu. Mun kanta da ku nan mun yi bayani mazhabobin sabon manzon Allah game da mene, game da yaushe za a ga dakata da yin sahur din. Mun kawo fatai sayyidina Abubakar, Sayyidina Aliyu da sauran cewa a sayan alfijir ya bayyana tukuna kenan. To wannan nassoshi nassi ne akan cewa ba wai daga bullowarsa ba ne, ballantana a ce ihtiyadi shine ka tsaya nesa. Ina fatan fahimta. Kai har ma manzon Allah na ta kai ya faɗi nassi hadisi cewa wanda ya zo yana yin sahur, yana sahur ɗinsa sai ya ji kiran sallah, ma'ana alfijir, ladan ya tabbatar da alfijir ya keto kenan. Annabi ya ce kai da ka ta ci gaba da sahur ɗinsa sai ya gama. Ko mu wani abu? Da haka wannan kuskure ne, babu shakka cewa a sa muku lokacin da ku tada dakata daga yin sahur wanda ba Allah ne madaukakin sarki ya sa shi ba. Allah sa mu dace. To malam yana faɗa sai yake cewa wala ya'lamu bidhalika illa ahadun nasi wa qad jarrahum dhalika ila ansaru. Wannan ya kai su har suka zama la yu'adhdhinuna illa ba'da al-ghurubi bi darajatin, ba sa kiran sallah na magariba har sai rana ta faɗa wasu mintuna tukuna. Litamkinil waqati za'amu, wai saboda a tabbatar da ranar ta faɗi a wasu. Fa akharu fitra wa ajjalu sahura. Wayannan mutane sai zama sun jinkirta buɗe baki, sun gaggauta sahur. Wa khalafa sunna, suka saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Hajar ya ce falidhalika qalla anhumul khairu, sakamakon haka ya zama alkhairi ya karanci cikin wannan al'umma din. Wa kathura fihi sharru, subhanallahi, sharri ya waita a ciki. Kun ga fa sunna ɗaya ce aka saba mata. Kaji abin da malamin yake cewa sakamakon saba wannan sunnan alkhairi ya karanci cikin al'ummar mutane, sharri ya yawaita a cikin su. To ya za a yi ko kaga cewa jama'a shar ba zai cikin mutane suna saba sunnan manzon Allah? Dole in ana saba sunnan manzon Allah, wallahi sharori ya su yawa. Shi sa muka sha faɗa cewa wato abubuwan da ake nema duk sanda aka tashi tattauna matsalolin da suke damun ƙasa, sai a je a tattauna su kawai da waɗanda ba su da ilimin sanin haƙiƙanin abu, sai dai abubuwa na sama-sama na rayuwar duniya kawai. Sai a je a samu wani tsohon ɗan boko mai saiko, a samu wani tsohon tsohon sanata macuci da wani tsohon gwamna ɓarawo, sai a taru sai a ce wai an zo a zauna za a discuss, za a tattauna matsalar da take damun arewa ko kuma Najeriya. Waɗanda duka ɓatattu ne, macuta ne, azzalumai galibansu. Ba zan ce 100% ba, amma very good, dama su suka cuci ƙasar, su ne azzaluman dama. Kamar da muka faɗa ran, ina mamaki wani abu su ta surutu mala. Mu dai mun tashi mun ga mutanen nan ba abin da boko ba ta yi masa ba, ba abin da gwamnati ba ta yi masa ba. Wa'annan duk da suka tara arzikin a hannunsu a can sama suke cutar da 'yan ƙasa gaba ɗaya. To, 'yan ko jami'a, 'yan secondary school kuwa da ba 'yan gata irin 'yan jami'a, ba 'yan gata irin jami'a. Musamman wannan kuɗin mota, kuɗin mai, kuɗin mota, kuɗin abinci, kuɗin wani dama abinci ba ƙwanka da siyan abinci. Tikiti ne za a baka kawai, za ka je ka nuna malam ka zauna, in ka zo ka zauna ka ci abin na ɗaki gashi nan an gyara muku shi abinci ƙanshin shi Saboda nagarta abincin ya da mutanen gari. Ba wasa nake muku wannan maganar ba. Ƙanshin abincin ya ishi mutanen gari. Ga sabulu wanka, ga madara ta sha, ga gesha da saidin. Sunan su kifaye ne fa. To takabbara daga waje. Ina fatan fahimta. Allah malam, muna yara har zuwa tsintar kuɗi muke kwango. Tsintar kuɗi. Ko mu je mu tsinto. Naira 1 ce, sile 5, har sile 5 kar ka da aka iya tsintowa. Ka zo kai ta shagali. Kuma duk masa ake wannan abun. Bancin 'yan bama sun fi wannan na bama, har mota ake ba su sun gama. Yau kuma waɗannan su ne suke gallaza mutane. Allah ka gallaza masu. Mu kan ba za mu ce wai shikenan wal afina anin nasi ba. Ina fatan fahimta, ba wani wal afina anin nasi. Da yanzu ana mana kana kan da suna shakka ne ma kana masa addu'a ce ta malamai sun addu'a sun ce Allah mai a'a, haƙoƙin mutane sai ka dawo da su. Duk wanda ya cinye dukiyar mutanen da aka bashi amana sai ya dawo da su. Ba mun kanta da kwanan ba Abu Muslim, annabi yake cewa duk wanda muka ba amana, muka bashi office, ya zo da abin da aka bashi na amanan nan, allura ce ko abin da bai kai allura ba, ko ne ya kawo shi gaba ɗaya. Kada ran lahira wani gan shi ya ɗauko raƙumi a ka yana kuka, ihu, raƙumin na kuka yana saransa, ya ce ya Rasulullah, na san ka. Annabi ya ce ba ruwana, ban san ka ba. Kawai zo da akuya tana me ce na san ka. Annabi ce ba ruwana. Ya ce kai, duk wanda ya zo sai ya zo da wannan abin, suna sarar shi suna kaza da sai wani sahabi ya ce kai ya Rasulullah, ga takarda appointment da ka bani. Ya ce saboda mene? Ce to na ji abin da kake faɗa, ka ce duk abin da aka ba mutum idan ya zo ya rage wani abu ko ya kaza, sai ya tashi alkiyama a matsayin mai gululi, mai kaza da kaza, da wannan azaba za a masa. Ni na ga ba zan iya ba. Abin ce ƙwarai kuwa, abin da ka ji na faɗa haka nake nufi, tana nan kuma har yanzu. To ku ji, duk wannan iska malam ke zuwa na ga muku in kun je kun yi umara, kun yi salati, kun yi kaza, in istighfari, shikenan. Duk sun macuta ne, azzaluman banza, su ma da irin ku duk a lahira duk auta ku tashi, ba mai taimakon kowa tsakanin ku da su. Ina fata an fahimta. To wannan su ne suke kashe, suke mene, suke jagwalgwala ƙasa, su ne suka damu lissafi. Ƙasar mu Allah bai ta da talauci ba, alhamdulillah, babu talauci a Najeriya, babu talauci a Najeriya. Muna da arzikin da za mu iya riƙe Afirka a Najeriya kaɗai. Arzikin da za mu riƙe Afirka gaba ɗayanta muna da shi a Najeriya. Amma me yake faruwa? Shugabanci. Obasanjo ne yi magana, ya ce matsalar Najeriya ba wai tsatsar ba ne, shugabanni ne, shi ma yana daga ciki fa. Ce shugabanni su ne matsala ɗin, to shi ma yana daga cikinsu. Amma wai ya ce ku yafe mashi, ban sani ko za ku yafe ba. Eh, ya ce a yafe mai, wai yana so ya je game da Allah lafiya, ba yana kafir shi. To bai da gaskiya ne ai. To ai sai ka ce mana me kai ga abin da kai mu yafe maka ko? Ina ba ta bayyana. Allah shi kyauta. So abin da ke cewa shine, duk sanda a tauna issues na ƙasa, ka lura da kyau ɓangaren malamai sai a je sa gefe gaba ɗaya. Da haka a lokacin da malami ma je yana faɗin wata matsala ma, in ma da zai faɗa, sai an ga kallon shi bai ma san me kamata ba ne. For instance, misali, sai ce ya kamata daga cikin abin da ya magance mana matsalar Najeriya shine a hana gidajen barasa, a dakatar da shaye-shayen ƙwaya, saboda saɓon Allah ne. Duk gidan da aka san ana zina, club club, a rufe su. Suna ga abin da ke jawo talauci da fatara da bala'i da cututtuka. Da sai zama su ba su kallo na matsayin matsala ba. Kuma shine haƙiƙanin abubuwan da suke haifar da matsala, Allah ya fushi da ƙasa gaba ɗaya. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Dan muna son halakar da al'umma sai mu sa manya manyan ciki zama mene, akabira mu zai zama ƴan iska. Fa fasaqu, sai su ta fasikanci. Kaga mutum ɗan shekara 75 wai yana da girlfriend. Eh mana, shekara 70, to kai me zaka a duniya da ma kana shekara 70?
Ai na ganin tun daga shekara 40 mutum ya kamata ya fara sa kayan shi a jaka. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi inda an kai tun da shekara 40, ka san sauran duk bonus ne. Wallahi kamata ce mutum kayan suna jaka. Amma a shekara 70 za ga mutum, malam, yana da ƴan mata a waje kaza, yana da su a nan, yana da su a waje kaza. Eh, yana da su. Sannan wani shi zai zo kuma zai birthday, sai tara mutane a kashe kuɗi. Kana shekara 75 za ka yi birthday? Kaga akwai mental affection, akwai rashin hankali a cikin wannan lamarin. Shi yanzu Obasanjo ya ce ya tabbatar da ya kusa mutuwa, da kan shi ke faɗa, yana ji a jikin shi ba zai ci gaba da rayuwa ba. Amma ba maki in shekara ta zo ce zai kuma happy birthday. To kaga hauka ta zo cikin lamarin nan, malam. Nau'in hauka ne, malam. Shekaru na karewa kana murna. Da fa kuɗin shi ne ke karewa zai wannan murnar ba. Haka ne ko ba haka ba? Da ya tabbata kuɗin shi ba zai murna ba, ce bare murna yau, da yana da biliyan 100, yanzu ta koma biliyan 80, ba zai murna ba. To wallahi wannan rayuwar da kake gani karewa ta fi maka wannan muhimmanci. Minti ɗaya ba ƙaramin ba ka da kuɗin da ka sai shi a duniya, ba wannan kuɗin. Allah shi kyauta. Don haka waɗannan, kamar da kaji Ibn Hajar na faɗa, suna ga cin ababen da ke haifar da rashin albarka a rayuwa shine saɓa wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-Imam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, mujalladi ne 13, ya kawo bayanai da yawa akan wannan abun. Musamman farkon babun ya buɗe shi da littafi, an ware littafin an buga Alfarqu Bainal Haqqi wal Batil ne ko makamancin haka. A ciki aka kawo abubuwa da yadda saba a sunnan manzon Allah suke zama kare, sukan zama bala'i a cikin society. Ina fatan fahimta. Bin sunna ke zama alkhairi da mafita a cikin society. Shi yasa kullum mu a da'amu shine, duk da mutane ba sa jin daɗin abin, ba a so, ko da ke an fara samu ke cewa kaza sunna ne, kaza bid'a ne. Mi faɗa akan bid'a mu ce ka a yi ta, mi sunna mu ce a tafi sai a dage sai a yi. Hawan sai ce maka, to kai dole sai an bar ra'ayinka. A ba jin su an bar ra'ayina, ai da ra'ayina ne ni awa. Amma abin da ke cikin sunna ne muke cewa ka zo ka bi, ga yadda tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kai ne zaka ci riba abin. Allah shi kyauta. To wannan shine faɗakar da malami a taƙaice cewa wannan mintuna da ake ragewa na sahur ba daidai ba ne. Lokaci da ake ƙara na kiran sallah ba daidai ba ne. Mu ana irin wannan abin, sai a ce to rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 40, sai a ce to za a kira sallah 6 da minti 45. To wai ƙara wannan? Wannan bid'a ne, wannan ƙari din. Kuma hatta wannan time da ake sawa, Allah bai sa shi zama dalili ba. Dalili shine ido ya duba ya kalla. Shi yasa muka karanta a baya da ku, salaf sukan duba alfajir ne, ba agogo ne ma'auninsu ba, duk da babu agogo a lokacin, amma har yanzu wannan shine dalili wanda ke babu shakka akai. Inda alfajir ya keto, to ya keto, in dai ba makaho ba ne ke zaka yi sani ya keto din, in har ya bayyana din. Hakan rana ta faɗi kowa zai iya ganewa. To amma sai a ce a shikenan, ai yanzu timing committee sun sa ƙarfe kaza. Shi kuma akwai saɓani akan haka din. Duk wanda yake kula da abubuwa din, ana samun saɓanin mintittuna tsakanin abin da suka faɗa da abin da yake in reality. Allah ka samu dace. Malaki qala haddathana Qutaybah qala haddathana Yaqub wa hawwala sanad qala haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Abdurrahman bin Mahdi an Sufyan kilahuma an Abi Hazim an Sahl bin Sa'ad an Annabi sallallahu alaihi wasallam mithlahu. Irin wancan hadisi dai da makaranta daga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maliki qala haddathani Yahya, haddathana Yahya bin Yahya wa Abu Quraib Muhammad ibn Ala qala akhbarana Abu Muawiya an Amash an Umara bin Umair an Abi Atiyya qala دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها فقلنا: يا أم المؤمنين، رجلا من أصحاب محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، أحدهما يعجل الإفطار ويعجل الصلاة، والآخر يؤخر الإفطار ويؤخر الصلاة. قالت: أيهما الذي يعجل الإفطار ويعجل الصلاة؟ قال: قلنا: عبد الله، يعني ابن مسعود. قالت: كذلك كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وعلى وسلم. زاد أبو كريب: والآخر أبو موسى. Wannan hadisi ma ce daga Yahya dan Yahya da Abu Kuraibin. Shi Abu Kuraib cikakken sunansa shine Muhammad ibn Ala.
Qala, su bi suka ce haddathana Abu Muawiya, Malam Abu Muawiya shi ba mu hadisi, shi sunan shi Muhammad ibn Hazm ad-Darir. Shi kuma ya ce anil A'mash, ya samar ga Imam A'mash, shi kuma Suleiman ibn Mihran, an Umar bin Umair, daga Umar dan Umair, an Abi Atiya, daga Abi Atiya, qala ya ce dakhaltu ana wa Masruqun ala Aisha radiyallahu anhuma. Na shiga ni da Masruq wajen Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda. Fa qulna, sai muka ce ya ummul mu'minina, ya ke uwar mu'minai, rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, mutane ne guda biyu cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ahaduhuma yu'ajjilu al-iftar, ɗaya cikin su yana gaggauta buɗe baki, da rana ta faɗi zai buɗe baki, wa yu'ajjilu salati, maza ya sallama magariba, wal akhar, ɗayan kuma yu'akhiru iftar, zai jinkirta buɗe baki, wa yu'akhiru salata, kuma by extension zai jinkirta sallah kenan. Qala, tace ayyuhuma alladhi yu'ajjilu iftar, cikin su wanne ne yake gaggauta buɗe baki, wa yu'ajjilu salata, ya gaggauta sallah? Qala, sai ya ce qulna, muka ce Abdullahi ya ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ake nufi, Abdullahi take nufi, wato Abdullahi sai ce yana ana nufin Abdullahi dan Mas'ud, kamar da ya shahara dai duk an ce Abdullahi a cikin sahabbai aka yi shiru ana nufin dan Mas'ud kenan ko. Qala, tace kadhalika kana yasna'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yadda Abdullahi yake ɗin nan haka manzon Allah ya kasance yana yi, yana saurin yin buɗe baki, yana kuma saurin yin sallah din. Zada Abu Kuraibin, Abu Kuraibin ɗaya cikin malaman Muslim a wannan ruwaya yake cewa ya ƙara cewa wal akhar, ɗayan kuma shine Abu Musa al-Ash'ari, shine Abu Musa al-Ash'ari, Allah ƙara masa yarda. Jama'an fahimci wannan abun ko? To malam sai ke cewa qala haddathana Abu Kuraib qala haddathana Ibn Abi Zaida an Amash an Umarata an Abi Atiyah qala دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها فقال لها مسروق رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم كلاهما لا يألو عن الخير، أحدهما يعجل المغرب والإفطار والآخر يؤخر المغرب والإفطار. فقالت من يعجل المغرب والإفطار؟ قال عبد الله. قالت هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يصنع. Muslim ya samu hadisi daga Abu Kuraibin, shi kuma daga Ibn Abi Za'ida, daga Amash, daga Umara, daga Abi Atiya, qala ce dakhaltu ana wa Masruqun ala Aisha radhiyallahu anha, da ni da Masruq mun shiga wajen Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda. Faqala laha Masruq, sai Masruq ya ce da ita rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane guda biyu cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, kilahuma la ya'lu anil khairi, duka biyun ba wanda ke takaitawa, ba wanda yake sassauta game da aikata alkhairi, wato ko ne gwani ne wajen aikata alkhairi. La ya'lu ay la yaktasiru ko la yuqassiru, ma'ana baya da gazawa wajen aikata alkhairi. Fa qala laha ahadu ma yu'ajjil maghrib, ɗaya cikin su yana gaggauta sallar magriba, wal iftar, da buɗe baki, wal akhir akhir maghrib iftar, ɗayan kuma yana jinkirta magriba da buɗe baki. Fa qala, tace man yu'ajjilu al maghriba wal iftar, a cikin suwa yake gaggauta magriba din kuma yake gaggauta buɗe baki? Qala Abdullahi, sai ce Abdullahi. Fa qalat, sai ta ce hakaza kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasnau. To yadda kaga Abdullahi ne ɗin nan, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa. Jama'an fahimci wani abun ko? Wannan shine ƙarshen wannan babu, amma Muhammad ibn al-Adan ya fitar da wasu fa'idoji za mu karanta daga ciki, inda yake ce al-mas'alatu thalitha fi fawaidihi, game da fa'idojin hadisin. Sai malai ce isti babu ta'jil iftar, wannan yana mana san ana so ka gaggauta buɗe baki, wa ta'khir sura. Qad taqaddama qawl al-hafiz ibn al-barri ahadith ta'jil fitr wa ta'khir sura siha mutawatira, wa inda Abdurrazzaq wa ghayrihi bi isnad sahih an Amr bin wa min al-Azdi qala kana ashabu Muhammadin asra'u an-nas iftaran wa abda'ahum sahuran. A cikin waya da Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani roto da isnadi ingantacce daga Amr dan Maimun yake cewa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sabon manzon Allah sun kasance asra'un nas iftar, su suka fi dukkan mutane saurin yin buɗe baki. Sahabban manzon Allah suna saurin buɗe baki. To ko ba za su yi batun daga abin da annabi ya faɗa gashi kuma yana yi suna gani ko. Wa abta'uhum sahuran, kuma suka fi kowa saurin yin wato jinkiri wajen yin sahur. Allah ka samu dace. Na biyu ma ce anna akabira sahaba wa man ba'dahum qad takhfa alaihim sunna, cewa manyan manyan sahabbai da wasun su ma to sunnan manzon Allah na iya boyuwa a gare su. Yana nufin hadisin manzon Allah na iya boyuwa a gare su. Ga su dai manyan sahabbai ne, manyan malamai, amma ya zama akwai wani hadisin da ba su ji ba, bai zo kunnen su ba. To ai ba mamaki dama, tunda ba dukka suke zaune ko doshe tare da manzon Allah 24 hours ba. Dole manzon Allah zai wata magana mene sanda baka nan, wani zai haddace. Shi sa Allah ya tara manzon Allah mutanen kala kala, aka tara mai mata har guda tara, wancan taruwaito, wancan taruwaito, wancan taruwaito. Aka tara mai dattawa masu hangen nesa, zurfin hankali irin su Abubakar. Ina fatan fahimta. Aka samar da samari wannan ko ƴan mata ba su ballanta na aure, suna nan tutur a masallaci irin su Abu Huraira da su Anas. Ina fatan fahimta. So ba wani abu zai kubuce a cikin tafiyar manzon Allah. Da haka dole wani ya san kaza, wani ya san kaza, wani bai san kaza ba. Da haka akan samu hadisin da wani sahabi gashi babba ne amma bai sani ba, sai wani ƙaramin sahabi ya karanta mai wannan hadisi din. Wannan kuma ba na kansa ne a wajen shi ba, bai kuma rage falalarsa shi ma. Ba duk wanda ya fi tara karatu ya fi falala ba, ko duk wanda ya fi tarin hadda shi ya fi falala. Ba nan take ba, ko ba haka ba? Inda haka da Abu Hurairah ya fi kowa cikin sahabbai kenan, amma ba wani malam musulmi da faɗin haka. Ba wanda ya taɓa cewa Abu Hurairah ya fi Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali falala saboda ya fi su haddace hadisai. Ba zai faɗi wannan magana. Ina fatan fahimta. To amma kuma ana magana tattara al'umma hadisan manzon Allah ne, Abu Hurairah yana da falala. In aka ce wanda ya taro karatun hadisan manzon Allah, sai ce Abu Hurairah ne radiyallahu anhu, ala ragami an fil haqidina, ko da baka so. Ina fatan fahimta. Kuma duna ta haka zaka je an Abi Hurairah, sai ka ji ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, sai dai ka mutu, ba radda za a daina. Ina fatan fahimta wannan abu. Yana da wannan falala din. Shi kuma an zo wajen masail wasu abubuwa sai tambaya me hukuncin kaza, su koya mai ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. Jama'a kuma mace wannan abun ko? To Allah ya sa mu dace. Matasa suna da wani abubuwa da yawa wanda ya ji ya ɗan hadda shi, in ya zo ya samu limamu anguwa shi bai hadda ba, ko kuma yana kuskuren tajwidi ko menene kaza kaza, sai ɗauka kawai shi ya kamata a kawar da liman, shi bare shige tunda shi ke da tajwidi. Ko ba ku haka matasa? A faɗi gaskiya ko? Ko ma haka ɗin ko bai faɗa ba dai lisanin har sai ringa nunawa. Da mala ya ja ta ce, da mala ya ce wal asr, sai ce a wal as a asr. Ina fata fahimta kai. Allah ya kyauta. Eh? To ai ba haka ake ba malam. Ka ba hankali, ranar kana zuwa kai ma. Kuna da gaggawa ne da yawan ku. Kuna gaggawa ne. Wannan wajen da muke karatun nan ba mu taɓa tsammanin za mu yi haka ba. A ce malam Albani zai sauka mu zo mu zauna, ba wanda ya tunanin wannan abun. Ina fatan fahimta. Mu dai zuwa muke mu koyi karatu kawai. A ja baki a fasa, mu haddace na haddacewa, mu riƙe na riƙewa, kaza kaza, muna ta koyon karatu. An koya ma sallah kai, an koya ma azumi ka je kai, an faɗa wata falalar ibada ka je kai, shikenan kawai. To ashe amma akwai abin da Allah ya tsara. Sai dai yau ma kamar yadda malam Askar ke faɗa, mu wucewa muka yi ma shine zai mana sallah mu mutu. Muna san mu za mu mutu mu bar shi. Ina ba to amma kuna gaggawa ne. Wal ajalatu kuma mina shaidan, hadisi nan gantacce, gaggawa daga shaidan ce. Ka kosa ka kai haƙuri ya dan uwa, ka dake ga abin da ya kamata. Allah ka samu dace. Kun ji abin da ke cewa anna akabira sahaba wa man ba'dahum qad takhafa alaihim sunna. Sunna tana ɓoye manyan sahabbai, sai ce kan ka zo bayan su ana isan babban malami wata suna ta bace masa. Yanzu misali Imam Malik an tambaye shi me hukuncin tsefa dan yatsa an yi alwala, ka sa yatsa ka abin nan, sai ce shi yana ganin ba wannan, ba sai an yi wannan ba. Ina fatan fahimta. Ashe Abdullahi dan Wahab yana da hadisi kuma ɗalibin Malik ne yana wajen. Da haka da aka tashi lalaba sa Malik ya Allah gabata malam, Wannan magana ka faɗa fa akwai hadisi, qala haddathana akhbarana, har zuwa ga manzon Allah. Malik na ji sai ce ai ko wannan abu ne mai kyau, hadisi ne mai kyau. Ana dawowa karatu an jima sai Abdullahi dan Wahab sai jina cewa Malik, to mun ba da fatawa ɗazu, amma yanzu mun samu sunna, mun tayi daga wacce mun koma wannan. Ina fatan fahimta. To yanzu Abdullahi dan Wahab ya fi Maliku kenan? Ina fatan fahimta. Maliku shi kuma sai ce ba zai ansa ba saboda ɗalibin shi ne karanta mashi? Inda bai ansa ba da ya ja kan shi wulakanci. Ina fatan fahimta. Amma da riƙe sunnan manzo Allah shikenan. So dukkan wani malami da ka sani da wasu wane ne ka sani ake samun sunna ta kubuce masu. Ba mun kanta da kuwa Bukhari wa Abubakar, Sayyidina Umar an yi sallama, Abu Musa mai sallama ko? Bai san hadisin cewa in aka yi sallama uku a juya a tafi ba. Sai da aka zo wani Abu Sa'id ya karanta mai hadisin, kowa ma ya san shi, mata da yara da ƴan mata duk kowa san wannan hadisin. Can aka yi sallama sau ku ba amsa ba, ka tafi, kar ka ci gaba da kwankwasa ƙofa. Bayan da kuke ban zu wani dan fitina in ya maka ƙyar ya kira ka sau ɗaya, yana gama baka ɗauka ba zai ƙara kiran na biyu, yana gama ka ya kira na uku, ya kira na huɗu, saboda bai da hankali. Ya kamata ka tunani, ka kira mutum ta yi ringi ɗaya bai ɗauka ba, sai ka ba da uzuri mana. Ina fata fahimta. In kana da muhimmancin zai kira kuma in ya gani zai kira ka in ya gama wannan uzuri din. Amma ba mamaki na cikin wani uzuri ne kawai kake kiransa. Misali ni ina karatu, misali ko wani karatu, kana cikin wani karatu, sai wani kawai sai kira ka wani abu a cikin kana ka shiga wani lungu kana wasu abubuwa, sai ka yanke wani abin ka ɗauki mara shi, kuma ya fara baka labari, Allah gafarta malam, ai mu muna anguwar kaza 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 ne, wallahi jiya dai da daddare misalin ƙarfe 8:30 ko da minti nawa ne ma yana ba. Dan Allah yanzu wannan me amfanin wannan magana? Amma baka ɗauka sai ce an kira malam baya ɗauka, saboda bai san me kake ba. Ina fata to an hana in ka kwankwasa, amma Umar bai san wannan hadisin ba, sai da aka zo yara suka kama a makaranta. Wannan kun bai rage darajar shi ba. Allah ka samu dace. Sai malam yake cewa attakafa alaihimus sunna, sunna na yi boya gare su, fayajtahiduna, idan babu sunna sai su ijtihadi, su ƙoƙarin gano abin da ke daidai based on abin da ce na Qur'ani da wasu ka'idoji. To shi kuma ijtihadi a ƙa'ida yana iya zama daidai, yana iya zama kuskure. Ina fata kun fahimta. To sai ijtihadi, fa ya'maluna bi khilafiha, sai su yi aiki ijtihadi sai zama kuskure kenan, su yi aiki da sabanin sunna din. Wa annahum ma'zuruna wa ma'juruna bi zalika. To amma duk da haka za a ba su uzuri, kuma Allah zai ba su lada da wannan abin da suka yi, saboda ba nufin su saba sunnan manzon Allah ba, daidai suka hara, sai zama kuma akwai nasi sabanin haka din. Jama'a kun fahimci wannan abin ko? Nakan sha faɗa a irin wannan mun zo karatu cewa ku duba Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda, da Abubakar da Usman, dukansu in ka zo ka tambaye su wani irin aikin hajji za a yi, me suke cewa? Eh, ifradi. In ka tambaye Abubakar cewa shi Umar har duka ya fara yi ma kan in yaga kana tamattu'i. Kun fahimta? Sauran sahabbai suka ce mashi a'a, sam ba zai yiwu ba. Annabi ya ce dakalatul hajj fil umra hakaza. Suka ce ba za mu goshi muna yi ba. Imran dan Hussein ce sam ba haka annabi ya karanta ba, tamattu'i annabi ya karantar. Amma annabi ke cewa listakbartu min amri mastadbartu ma suktul hadiya. Ni ma da ne kira ni, da a ce baɗi zan kai in dawo, da ba zan kira ni din ba, tamattu'i zan yi ni ma. Abdullah dan Umar kaga ɗa ne na Sayyidina Umar, ko ya ce wallahi sam ba za mu biya ga wannan abin da baba ya kawo ba. Haka Aliyu dan Abi Talib da aka je aka ritsa Umar, wai me yasa ga abin da sai ce shi abin da yake gani nashi ijtihadi, idan aka ce mutane su zo su yi umara su yi aikin hajji a tafiya ɗaya, yana gudun kada wata ran a wayi gari Ka'aba empty ba kowa. Dama kana son umara ne, sai ka je ka lallaba ka ɗan tara kuɗi ka je ka umara. Wane ya tawo sai a haɗa a Ka'aba ko da shi da mutane. Ina fatan fahimta. Aikin hajji za a haɗu. To shi tunanin shi kenan. To amma kaga wannan tunda ya faɗa, ya tunda akwai nasin manzon Allah, to wannan tarin kuskure ne. Ko mun daraja sai idan Umar a wajen wannan tarin kuskure ne. Sai gashi haƙa'iƙi ke faruwa. Ni duk in ka ga yadda ake dawafi sai ce ina, amma kai da kai ta illanci sakamakon gaga hadisin manzon Allah, to ba kai baka da uzuri. Kun gane? Fala udhur lahu idza tabayyana lahu thubutu sunnati, Idan nassin ya tabbata a gare shi din. Ina ganin za mu jira a nan saboda muhimmancin wannan maganganu din. Sai Allah kai mu mako na gaba sai mu tashi akan wannan fa'ida din. Abin muka daidai Allah ka ba mu lada, kurakura Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.